Yawwa, so guys, kamar yadda kuke gani, wannan su ne project ɗin da muke yi na Ice Lab, ga sunan ƙwaya shida. Sannan wannan an fara KYC ɗin shi. Na farko dai na face verification ne, wanda ina da tabbacin kusan kowa ya yi, babu wahala. So na biyu shine za a je dole sai ka iya kasance dai kana yin su gaba ki ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. So da farko dai da ka shiga cikin Dr. X ɗinka, wannan wanda muke KYC ɗin shi, za ka taɓa wannan wajen wannan alamar da aka ce advance, za ka clicking akan shi. Bari ya buɗe. Gashi nan, sai ka scroll down, ka ɗan yi tick ɗin wannan akwatin, sai ka danna start. Kun gani, na farko an ce sign up on Sunweb. Kun gani, za ku je ku ɗauko verification code wanda ga yanayin yadda lambobin suka fara. Bari nuna muku. Wannan shine Sunweb. Bacin ka shigo, za ka click akan wajen alamar profile ɗin nan naka. So daga nan ga ta alama ta setting nan, za ka click akai. So gashi nan an ce verification code, sai ka buɗe kai copy. Sai na copy ɗin nan, sai ne minimizing, sai na dawo wajen nan ne pasting ɗin shi, sai ne danna wajen nan da aka ce tick. Gashi nan, I have done with it. So the next one shine wannan call flow ɗin nan. Gashi nan, shi ma bari na minimizing na shiga ciki. Wannan kenan. Shi ma sai ka taba akan profile ɗin nan, alamar setting, sai ka kwafa. Gashi ne shi ma. Bacin ka kwafa, sai ka minimizing, sai ka zo ka yi pasting cikin yar box ɗin nan. Shi sai ka tick. Gashi nan, the next one shine seed send. Gashi nan, wannan kenan. Shi ma sai ka je ka kwafo. A cikin ka kwafo, sai ka zo nan ma ka yi pasting ɗinsa a nan, sai ka yi marking. Sai the next one shine wannan ake da suna wannan da ɗazun nan suka sake shi. Gashi nan, kun gan shi nan. So duk wanda ba zan dropping ɗin link ɗin shi a cikin group. Kuma gashi na kwafa, sai na zo na pasting, sai na danna akan wannan box ɗin. Gashi nan, sai na danna da aka ce verify. Gashi nan suka ce da data entered above must be real and show authenticity. Gashi nan dai, gashi nan suka ce mun verification passed, sai in danna continue. So wannan shi kuma the next one, zuwa ake aje a yi verifying ɗin Twitter. So za ku je ku copy ɗin wannan link ɗin. Gashi nan a clipboard nasu, sai ku copy, sai ka shiga cikin Twitter ɗinka, za ka je ka yi posting ɗinsa. Wajen nan za ka taɓa. Gashi nan, sai ka zo ka yi pasting ɗin wannan abin da kuka copy. Gashi nan, sai ka taɓa wajen da aka ce post ɗin nan. Gashi nan mun yi post. Kun gashi nan an ce biyu. Bari na click akan shi. Kun gashi nan post ɗin da muka yi. So daga nan za ka zo ka click akan alamar share ɗin nan. Gashi nan an ce share ko kuma copy, sai ka taɓa kan wajen da aka ce copy link. Gashi nan mun yi copy. Dawo ciki, sai ka yi pasting ɗin link ɗin a cikin nan wajen. Kun gani? So daga nan za ka zo ka yi marking ɗin wannan wajen. So daga nan ma sai ka zo ka yi marking ɗinsa. Nan wajen ma ka yi marking. Duka sai ka yi marking ɗinsu. So sai ka fara taɓa wajen da aka ce click here ɗin nan, wajen nan, sai ka ɗan click akan shi. Shi yanzu kai ka cikin Twitter. Kun gane ai? Sai ka je ka ɗan yi follow ɗinsu, sai ka yi marking. Sai nan ma ka ƙara danna click here. Kuma sai ka je ka yi. So the next, sai ka danna wajen da aka ce verify. Bari ya gama few seconds. Shi ne yana verify. Yawwa, masha Allah. Gashi nan sun ce mun passed. So ka tabbata da duka kai following ɗinsu a social account ɗinsu. So again, sai ka danna continue. To an zo na kan Telegram. Nan suka ce verify your user. Write your Telegram username. Kana zuwa Telegram ɗinka, in ka taɓa layuka ukun nan, sai ka taɓa akan profile ɗinka. So wannan shine username. Sai ka copy. Sai ka zo ka paste a cikin nan. Nan sai ka danna a da aka ce mark ɗin nan. Gashi nan, nan sun ce join us on Telegram. Sai ka join. Tabbata ka join ɗin. Sai ka danna join. Sai ka danna akan mark. Sai suka ce join Ice Open Network. I'm sorry. So sai ka yi following ɗin Ice Open Network. Sai ka yi marking. Sai nan sai ka yi join ɗinsu su ma. Sai ka yi mark. Sai ka danna verify. Yawwa, masha Allah, gashi nan sun ce mun pass, Telegram verification passed. Sai ka click akan continue. To ga ni na CoinMarketCap. To wajen nan sai ka taɓa wajen da aka ce add mene Ice to your watchlist a CoinMarketCap. Wajen da aka ce click, sai ka click a kai. An shiga ta cikin mobile app ɗin. A fara connecting. So aka zo ka click a kan wajen alamar star ɗin nan.
Shi an ce ICE menene is not added to watchlist. Bari mu minimize mu dawo, sai mu danna wajen marking ɗin nan. Gashi nan an ce follow menene ICE Open Network on CoinMarketCap. Bari na using the mobile app. Sai kai scrolling down, na nema wajen follow ɗin. Na ga wajen, sai ka danna akan follow. Sai ka daka clicking wajen akan wajen marking ɗin. So ga wajen an ce comment on CoinMarketCap menene, click here. Sai ka clicking. Yau in ka shigo nan wajen, zaka zo wajen da aka ce "How do you feel today?" Zaka iya sawa "I am extremely bullish on ICE. So keep on holding your bag." Sai ka danna post. So bayan ka yi comment ɗin da wannan rubutun, za ka iya sa kuma da sai ka zo nama, sai ka zo wajen profile ɗinka nan kenan, sai ka taɓa kan profile ɗinka. So a nan za ka posting ɗin da kai. Ina posting ɗin da muka yi? Gashi nan ban gan shi ba dai, bari yanzu na ƙara rubuta wani. Ko sai ka yi uploading. To kun gan shi nan, sai ka taɓa kan wannan alamar, wannan ƙwaya uku. A wajen an ce copy link, sai ka copy, sai ka minimize, ka koma cikin abun nan ɗin. Yawwa, sai ka sa link ɗin da kai copy. Sai ka zo ka yi marking, sai ka danna wajen da aka ce verify. Shi ma mana verification passed, sai mu continue. Nan wajen gashi sun ce "You are now eligible for the token distribution. You can now enter your own personal address." Suka ce the highly recommended using the Xportal app or use any multi-pass menene compatible wallets. So ga ta nan, wannan application ɗin ne. Bari na fito. Gashi na Xportal. Sai ka ɗauko ka je ka creating ɗin wallet. Bari na yi faka faka. Sai ka danna create wallet. Tun ka danna create wallet, za a ce importing za ka yi ko kuma creating, I mean, sorry. So idan creating ka yi, za su baka wasu passphrase, lambobi ne ƙwaya 12 ne ko nawa ko 24, ga su nan dai. So idan kuma importing za ka yi, za ka iya ɗauko na MemeFi ɗinka kamar yacce na yi na importing ɗin na MemeFi ɗina. Kawai lafiya lau ne, sai na sa password yanzu. Gashi nan an ce ma zan iya sa thumbprint. So bacin ka shigo ka yi abun nan, confirming ɗin recovery phrase ɗinka, za ka zo ka taɓa kan wannan EGLD ɗin nan. Ga wani waje an ce receive a can ƙasa. So wannan address ɗin za ka yi copy, sai ka je ka yi pasting. Gashi nan, sai ka yi pasting ɗin shi a nan wajen. Sai ka danna continue. Gashi nan sun ce "You have successful complete." Gashi nan, congratulations dai. Sai ka danna close, shikenan. Gashi nan kamar yacce kuke gani ya hau. So shine, Allah ba mu sa'a.